Jihar Kano ya shirya shiga jam'iyyar APC. An kashe 'yan bindiga uku tare da ƙwato makamai a jihar Gombe. Daga ƙetare kuma, hukumomin Sudan na zargin ƙungiyar RSF da ɗaukar mayaƙan ƙasashen waje daga Chadi. A fagen wasanni, Tottenham da Liverpool na tattaunawa kan yarjejeniyar fam miliyan 5. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Litinin 7 ga watan Sha'aban na shekarar 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 26 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiyya. Sunana Saudat Muhammad Lawan ɗauke da cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano ya shirya shiga jam'iyyar APC a yau Litinin 26 ga watan Janairun shekarar 2026. Biyo bayan ficewarsa daga jam'iyyar NNPP a ranar Juma'ar da ta gabata. Hakan na cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar da ta gabata. Sanarwar ta ƙunshi cewa gwamnan Abba ya taɓa kasancewa ɗan jam'iyyar APC a shekarar 2014 lokacin da ya samu nasarar zaɓen fidda gwani na kujerar sanatan Kano ta tsakiya, inda daga baya ya janye wa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Bayan shekaru yana siyasa a jam'iyyu daban-daban, ciki har da sauya sheƙa daga NNPP, gwamna ya ce halin da ake ciki na mulkin haɗin kan ƙasa da ci gaban ƙasa. Hakan ya sa ya ga dacewar sake komawa APC, wanda ya bayyana a matsayin jam'iyya mai tsari da gogewa wajen shugabanci. Gwamnan ya bayyana cewa sake komawa jam'iyyar APC zai ƙarfafa haɗin kai da gwamnatin tarayya da haɓakar. A nasa ɓangaren, gwamnan Abba zai ƙaddamar da katin jam'iyyarsa na APC a hukumance. A nan kuma, gwamnan Kabiru Yusuf ne ya gargaɗi bayan raba gari da jam'iyyar NNPP yayin wani jawabi da ya gabatar a taron bayar da kyaututtuka da gwamnatin ta shirya masu amfani da shafukan sada zumunta a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Gwamna Abba ya bayyana Kwankwaso a matsayin shugaban da ya cancanci girmamawa saboda sauye-sauyen da ya samar wa Kano. A ranar Juma'a ne Abba Kabir ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP da aka zaɓe shi a matsayin gwamna a cikinta a shekarar 2023. A ranar Asabar ma wasu 'yan majalisar dokokin jihar 22 ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar Jibrin Ismail Falgore suka sanar da bin sahun gwamnan wajen barin jam'iyyar. Kwamishinan Kimiyya da Fasaha da Ƙirƙire-ƙirƙire na Jihar Kano Yusuf Ƙofar Mata ya ajiye muƙaminsa a gwamnatin Gwamna Abba Kabir Yusuf. Ya bayyana cewa ya ɗauki matakin ne sakamakon kaucewa daga aƙidar siyasa da aka kafa gwamnatin jihar a kanta. Yusuf Ƙofar Mata ya sanar da hakan ne ta wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Lahadi, inda ya ce murabus ɗin ya zama dole domin kiyaye ƙa'idoji da manufofin siyasar da aka yi gwagwarmayar kafuwar gwamnatin Kano a kai. Tsohon kwamishinan ya nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da godewa jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamna Abba Kabir Yusuf bisa ba da damar hidima. Haka kuma ya gode wa al'ummar jihar Kano bisa goyon bayan da suka bashi a lokacin da yake aiki a ma'aikatan ilimi mai zurfi da kimiyya, fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire. A nan kuma, gwamnati ta rufe makarantun Halkatu Mu'awiya Quranic Science Model da ke Sabuwar Gandu a ƙaramar hukumar Kumbotso tare da dakatar da dukkan ayyukanta na wucin gadi. Wannan na cikin sanarwar da sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Kumbotso, Malam Aminu Abdullahi, ya fitar. Sanarwar ta ce an ɗauki matakin ne bayan makarantar ta shirya gudanar da taron saukar Alƙur'ani ba tare da samun izini daga hukuma ba. Lamarin da ya sa aka dakatar da taron tare da umartar makarantar da ta dakatar da dukkan ayyukanta har zuwa wani lokaci. Sai dai kafar Arewa Update ta rawaito cewa makarantar ta gayyaci Sarkin Kano na gidan Nasarawa Alhaji Aminu Ado Bayero domin halartar taron maimakon Sarkin Kano na Ƙofar Kudu Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ke samun goyon bayan gwamnatin Kano. A nan kuma, an kashe 'yan bindiga uku tare da ƙwato makamai ciki har da AK-47 da alburusai da kuma ceto mutanen da aka sace bayan wani artabu da jami'an suka yi da 'yan bindiga a wasu yankunan kan iyakar jihar. Mai magana da yawun rundunar DSP Buhari Abdullahi ya ce a ranar Juma'a 'yan bindigar sun yi yunƙurin kai hari a yankunan Pindiga, Billiri da Shongom, amma saboda tsaurara matakan tsaro da aka ɗauka ba su samu nasarar cimma burinsu ba. Sai dai misalin ƙarfe 3 na daren Asabar maharan sun kai hari a Galadima da ke yankin Lambo, inda aka kashe mutum guda tare da sace mutane biyar. Bayan samun labarin, 'yan sanda tare da mafarauta da sauran mujallu huɗu, babura huɗu da kuma ceto mutane uku daga cikin waɗanda aka sace, jami'an tsaro suka bi sawun maharan, inda aka yi mummunan artabu wanda ya kai ga kashe 'yan bindiga uku tare da ƙwato bindigogi AK-47. Sai dai rundunar ta ce ɗaya daga cikin waɗanda aka ceto ya samu raunin harbi, daga bisani kuma ya rasu a asibiti. Haka kuma jami'an tsaro sun ƙwato harsasai guda 120 na alburusai masu rai yayin da suke ci gaba da farautar sauran 'yan bindiga da suka tsere. Rundunar 'yan sandan ta jaddada ƙudurinta na kare rayuka da dukiyoyin al'umma tare da roƙon jama'a da su ci gaba da ba su haɗin ta hanyar bayar da sahihan bayanai akan lokaci. Kuna sauraron labarai ne daga News Live Radio and TV. Kuna da damar bibiyar mu a shafinmu na akan News Live Radio and TV ko kuma a shafinmu na YouTube News Live Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso Gabas, Operation Haɗin Kai, sun kama wata mata mai shekaru 65 a duniya bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi ga ƙungiyar Boko Haram da ke kai hare-hare a sassan jihar Borno. Jami'an yaɗa labarai na rundunar, Laftanar Kanar Sani Uba, ya ce an kama matar ne a ƙaramar hukumar Askira Uba a ranar 23 ga watan Janairun shekarar 2026 yayin wani samame da sojojin suka kai bayan samun bayanan sirri. Sanarwar ta bayyana cewa ana zargin matar da zama babban mai samar da tabar wiwi ga 'yan Boko Haram a yankunan Askira Uba, Rumirgo, Gwahi, Momdiyo Ubu da Gaya. Binciken farko ya nuna ta samo tabar wiwi daga ƙaramar hukumar Sarti Baruwa ta jihar Taraba, inda aka kama ta da ƙunshin ganyen wiwi guda 14 mai nauyin kilogiram 30. Kuma a halin yanzu tana tsare yayin da ake ci gaba da bincike. A nan kuma, ƙungiyar manoma masu sarrafawa da masu sayar da kanumfari ta ƙasar nan ta sanar da fara noman kanumfari a ƙasar nan karo na farko a daminar shekarar 2026. Shugaban shirye-shiryen ƙungiyar na ƙasa, Abdullahi Shu'aibu, ya bayyana hakan bayan taron horas da manoma da aka gudanar a cibiyar binciken aikin gona ta IAR da ke Jami'ar Ahmadu Bello Zaria. Shu'aibu ya ce shirin zai shafi aƙalla manoma 2,000 daga kowace jiha cikin jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya Abuja, wanda ya kai sama da manoma 74,000. Ya ƙara da cewa kanumfari tsiro ne da ke bunƙasa a yankunan zafi, inda kowane manomi zai sami ingantattun iri da kayan noma domin noma rabin hekta. A nata jawabin, Maijidda Abdulkadir, ma'ajin ƙungiyar a jihar Kaduna, ta ce shirin zai taimaka wajen rage talauci da samar da ayyukan yi musamman ga mata da matasa. Haka kuma mai ba da shawara kan harkokin kuɗi na ƙungiyar, Aminu Yahaya Masanawa, ya ce noman kanumfari ya fi riba fiye da hatsi, yayin da Farfesa Muktar Abdullahi na IAR Jami'ar Ahmadu Bello Zaria ya ce a tanadi cikakken jagoran koyar da noman domin samun ribar bunƙasar tattalin arziki. A nan kuma, hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta bayyana cewa rajistar jarabawar UTME ta shekarar 2026 za ta fara daga ranar 26 ga watan Janairu zuwa 28 ga Fabrairu a dukkan cibiyoyin jarabawar kwamfuta CBT da aka amince da su a faɗin ƙasar. Magatakardar hukumar, Farfesa Ishaq, ya sanar da bayanin yin rajista zai fara tun daga ranar 19 ga watan Janairu, ya kuma ce jarabawar gwaji zai ƙare a ranar 16 ga Fabrairu. Oloyede ya ƙara da sakamakon waɗanda suka zana jarabawar da ba su kai shekarun da aka tanada ba za a fitar da su ba sai an kammala dukkan matakan tantancewa ba. Ya kuma bayyana cewa dukkan cibiyoyin CBT za ta riƙa sa ido a kansu kai tsaye daga hedkwatar JAMB, tare da gargaɗin cewa duk cibiyar da ba a iya lura da ayyukanta ba za a iya soke rajistar da aka yi a wurin. Ya ce cibiyoyi 924 ne aka tantance a matakin wucin gadi, inda za su fuskanci gwaji na ƙarshe kafin cikakken tantancewa. Har ila yau ya jaddada cewa ɗalibai ba za su biya kuɗin hidima ga cibiyoyin CBT ba, sai kuɗin rajista da hukumar ta amince da su kaɗai.
Daga ƙetare kuma, babban lauyan gwamnatin ƙasar Sudan ya fara shari'a akan wasu sojojin hayar ƙasashen waje sama da 120 da ake yaƙi tare da dakarun ƙungiyar Rapid Support Forces. Intisar Ahmad Abdulmutal, wadda ke shugabantar kwamitin da ke bincike kan karya dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa, ta ce tuni aka yanke wa wasu sojojin hayar hukuncin kisa. Hukumomin Sudan na zargin ƙungiyar RSF ɗaukar mayaƙan ƙasashen waje daga Chadi da Sudan ta Kudu da Habasha da Colombia domin taya ta faɗa a mummunan yaƙin basasa da ake yi da sojoji. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yaƙin da aka fara tun a shekarar 2023 a matsayin mafi girman matsalar jin kai a duniya. A fagen wasanni, Tottenham da Liverpool na tattaunawa kan yarjejeniyar fam biliyan 5 game da horaswa na Scotland Andy Robertson mai shekaru 31. Bournemouth na dab da kammala yarjejeniya kan karɓo aron mai tsaron gida na Lazio da Girka Christos Mandas mai shekaru 24. A ɗaya ɓangaren kuma, Liverpool ta sake sabunta buƙatar da take yi wa ɗan wasan baya na Fulham da Amurka mai shekaru 28 Antonee Robinson. Da haka muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau kullum na News Live Radio and TV, sai wanda ya tattara labaran. Sunana Sadat Muhammad Lawan, nake cewa sai an jima.